أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. صلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى أهل بيته وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da dama don dawowa da ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, da fatan Allah ta'ala ya datar da mu da daidai ya kuma kare mu daga kurakurai, alfarma annabi da Alƙur'ani. To za mu tashi suratul Nahl ko aya ta 90 daidai. To Allah datar da mu da daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
To inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ko ya'izukum la'allakum tazakkarun. To wannan Allah ne yake magana cewa inna Allah ya'muru bil adli, Allah ta'ala yana umurtar ku da adalci. Adalci a nan shine tauhidi, mutum ya kadaita Allah, ya kiyaye Allah ta'ala, ya sanya za a yi ya bauta ma Allah da kyau, shine tauhidi. Inna Allah ya'muru bil adli ko wal ihsani, da ihsani, al ihsan kyautatawa. Abinda ake cewa al ihsani, mutum ya kyautata a cikin ibada gami da bauta ma Allah. Wa abudullaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Saboda me yasa? In kai baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. Saboda haka sai mutum ya samu al-ihsan, shine ake cewa kyautatawa. Sai mutum ya kyautatawa kanshi ibada ta yadda zai ibada da Allah ta'ala zai samu ya karɓa mishi in ya kyautata ta. Amma wa ita'i zil qurba ko da kyautatawa, wa ita'i zil qurba da bayarwa ga ma'abuta kusanci, su ne qurba, makusantanka, ka kyautata musu mu'amala, ka taimaka musu inda halin taimakawa, duka dai abin da ya sauwaka. Wa yanha anil fahsha'i, kuma Allah ta'ala yana hani daga alfasha, zinace-zinace, zage-zage, cin mutunci da abin da ya kama da wa'annan. Wal munkari, da abin da yake abin ƙi ne, kafirci da sabo, wal bagai da zalunci, shine kafirci. Allah yana yi wa al'umma nasiha ne game da wannan cewa ya izukum, Allah yana muku wa'azi, yana muku nasiha, la'allakum tazakkaruna. Allah ce don ku samu ku wa'azantu, ku tuna Allah, ku ji tsoron Allah. Na'am.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Wa aufu bi ahdillahi, ma'ana ku cika da alƙawuran Allah ta'ala da kuka ɗauka gami da bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Iza ahadtum, in kun ɗauke su, wala tanqusul aymana ba'da tawkidiha, kar ku dinga warware rantsuwa bayan kun ƙullata. Mutum ya yi rantsuwa ya warware ta haka kawai. Wa qad ja'altumullahu alaikum kafila, alhali wannan rantsuwa kun sa ta, kun sanya Allah ya zamanto shine mai wakilci a abin da kuka rantse da Allah da girman Allah. To Allah ya zamanto shine Mai wakilci a cikin ja'altumullaha, kun sanya Allah ya zama to kafilan, shine mai wakilcin wannan al'amari da kuka ce kun yi rantsuwa da Allah. Inna Allah ya alamu ko ma taf'aluna, Allah shi masani ne, ya sani ga dukkan abin da kuka zamanto kuna aikatawa. Shi Allah masani ne, mai iko ne game da wannan.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Talifun. To Allah sai ya buga wani misali sakamakon irin wannan rantsuwa da mutane suke yi kuma su yi banza da ita, ko irin yadda ake saka rantsuwa a cikin zance, ko irin yadda mutum zai ɗauki rantsuwa. Duk da Allah ta'ala ya yi magana a can wani wuri yana cewa la yu'akhidhukum Allah ko bilagawin fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Gami da rantsuwa da kuke gabzawa a cikin zance, a cikin mu'amala, haka kawai mutum ya ce billahi lazi, dan girman Allah ya rantsi da kaza. Kuma so da yawa wani abin gaskiya, wani abin ba gaskiya ba. To Allah ta'ala ya ce yana kama mutum ne da rantsuwar da ya ƙudura, ya zamana, ya tsara, ya kai tunanin shiga Allah. Allah ta'ala ce la yu'akhizukum Allahu bi lagawin fi aymanikum. Game da rantsuwa da kuke ta shaci faɗi haka kawai, Allah bai kama ku ya sa ku a doka an kama mai rantsuwa, sai dai in mutum ya shirya ya yi rantsuwa da Allah. Ya akhizukum bima kasabat aymanukum ko bima, game da abin da kuka tsara da zukatanku. To shine Allah ya buga misali anan bayan wannan cewa ka aure rantsuwa, yace wala takunu kallati naqadat gazlaha, kar ku zamanto kamar wadda ta zamanto tana tubka igiya tana warwarewa. Har malamai suka ce an ba da misali ne da wata mata da take Makka, haka take a zamanin Qur'ani yana sauka, in ta yi tubka ta gaji ta wuni tana yi, kuma gobe ta wuni tana warwarewa. Min ba'd quwwatin an kasan, bayan ta gama tubka kuma sai ta dawo ta warware. Kenan wannan ya kuma shi ne ake cewa tubka da warware ko. Tattakhizuna aymanukum dakhala, kuna riƙa rantsarantsanku a matsayin yaudara ko yaudarar wani baina kuma a tsakankaninku. An takuna ummatan hiya arba min ummatin, don kuna ganin wata al'umma ko wani da za a rantse da shi ko wani makamancin wannan, wata al'umma ta hi wata. Inna ma yabluwakum Allahu, Allah yana jarraba ku ne, yana dudduba al'amuranku. A wali bayyana lakum yawmal qiyamati ko, dan ya nuna muku cewa a ranar tashin alkiyama ma kuntum fihi takhtalifuna, gami da abin da kuka zamanto kuna sassaɓawa a cikin shi a nan doron duniya, game da rantsuwa, game da alƙawura da kuke saɓa. To Allah ta'ala yana dubi wa kowa. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Amma kuntum ta'malun. Allah ta'ala ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, da Allah ta'ala ya so ya ga dama sai ya ɗora al'umma gaba ɗayansu bisa ga addini ɗaya, sai ya tattara duka da Yahudawan da Nasarawan da Kiristocin da masu majusun da duk mushrikai da kowa da kowa, sai Allah ya ɗora su akan addini ɗaya in ya ga dama. To ba haka ya so ba, yadda ya fa'alu man yasha'u bi qudrati. To ba haka ya so ba, yadda ya so, walakin yudillu man yasha'u, sai dai Allah yakan batar da wanda ya ga dama. Allah ka shirya mu. Wa yahdi man yasha'u, kuma ya shiryatar da wanda ya ga dama. Allah ce a cikin haka nan din kuma Wala tus'alunna amma kuntum ta'maluna. Zai tambaye ku da waɗanda suka ɓacen da waɗanda suka yi daidan, za a tattara kowa a mashi tambayoyi litujza, don a saka kowa da gwargwadon abin da wanda ya abin kirki in ya zo filin kiyama sai a sakauta mashi da alkhairin da ya sakauta. Wanda ya yi shirka shi ya saba ma Allah, in ya zo sai a saka mashi da abin da ake saba ma, ake sakautawa masu yin shirka. La tattakhizu aymanakum.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Azim. Allah ta'ala ce wala tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum, kar ku riƙi rantsuwa, rantsaran ku ya zamanto a tsakankaninku yaudara, mutum ya dinga rantsuwa don ya yaudari wani ko ya yaudari wasu. Fatazillu qadama ba'da subutiha, ko sai ta zaman, Allah ce sai ya zamanto digadigan ku su taɓe bayan tabbatu su a ƙasa. Duk wanda ya zamanto yana yaudara da ƙarya ko yana yaudarar mutane da kalamai na rantsa-rantse, to da ƙarshe dai da aka yarda da shi ma zai zamanto dai babu. Wata zuƙu su'a, kuma ku ɗanɗani mummunan azaba bima sadabtum an sabilillah, game da abin da kuka zamanto kuna tuttushewa tarewa game da bin hanyoyin Allah na gane alƙur'ani, na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakum azabun azimu, kuma kuna da azaba mai girma fil akhirati, a ranar lahira.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Lakum in kuntum ta'lamun. To Allah ta'ala ce wala tashtaru ko bi ahdillahi samanan qalila, kar ku zo ku dinga sayarwa daga ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan akan abin da ba wani abu a baka, ka zo ka share ƙarya ka yi fatawa. Ko mutum ya zo ya dinga sayar da ayoyin Allah ta wani nau'i, irin abin da ake ce maci da addini ta wani ɓangaren. Inna ma ko inna ma inda Allah huwa khairul lakum, abin da yake wajen Allah ya yi muku alkhairi in kuka tsaya kuka yi gaskiya da amana a cikin alkur'ani, a cikin addinin musulunci. In kuntum ta'lamuna, in kun zamanto kun sani kuna da tsoron Allah. In mutum ya yi gaskiya ya ji tsoron Allah, to abin da zai samu sakamakon shi a wajen Allah to shine mafi girman sakamako akan yayi yaudara ko ya ƙarya.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa ma inda Allah baqi, shi abin da yake wajen Allah da'iman yana nan. Duk abin da yake wajen Allah na arziki, na wadata, na girma da izza da buwaya da ɗaukaka yana nan. Allah bai taɓa rasa komai ba. Wali yajziyanna lazina sabaru, illa Allah ta'ala yana sakautawa ga waɗanda suka yi haƙuri a rayukansu, suka daure, suka jure Allah, ajrahum, sakamakonsu na lada, bi ahsana, da gwargwadon ma abin da kanu ya amaluna suka zamanto suna aikatawa. Allah ta'ala sai ya sakautawa kowa da gwargwadon abin da ya yi a nan duniya. Hatta yanzu na azumi ne muka kama ko, to in mutum ya yi azumi dan Allah, to shi ne Allah ta'ala zai karɓa. In mutum ya yi dan ka a cewa na bai azumi, to wannan ya yi aikin banza. In mutum ya a cikin azumin nashi ya ji tsoron Allah, ya gama azumin nan nashi da karatun alkur'ani da nafilfili da salloli da addu'o'i dan Allah, to azumin nashi kuma ya fi wanda ya zo ya zama yake azumi kaɗai, ba karatu, ba zikiri, ba addu'o'i, babu nafilfili, ba ɗaya ba ne. Darajojin azumin ba ɗaya ba ne. Saboda haka mutum akwai da zai ɗaukaka azumin shi ya yi daraja sosai. Yanzu ka gama azumin wanda ya ɗauki azumi kawai je ya zama yana jiran rana ta faɗi sha ruwa, Da wanda ya ɗauki azumi da safe ya tilawa hizbu 10, da rana ya tilawa hizbu 10, da maraice ya tilawa hizbu 10, kuma yanzu gashi muna karatun Qur'ani tare da shi, an zo ɗaya? Hal yastawi allazina ya'lamuna, inji Allah, wallazina la ya'lamun? Amsa ita ce la yastawi, ko ba za su zo ɗaya ba. Wanda ya yi ilimi da wanda bai yi ba ɗaya ba ne. Shi na sa kake ganin mutane masu ƙoƙari kullum suna tsaye akan neman ilimi. Wannan neman ilimin da muke gani na Alƙur'ani shine ibada lamba ɗaya, babu sama da shi. Ba wani ilimin da za ka yi ka samu lada, ba ma wai kwatankwacin Alƙur'ani ba, na biyun shi ma babu, wanda zai zo kusa da shi babu. Shi na sa kawai kowa ya dage ya iya ƙur'anin shi, iya karatun ƙur'anin shi, ya so manzon Allah. Wannan ababe ne wanda ba sa rabuwa. In mutum ya riƙe ya haɗa biyu, to zai samu tsira a gaban Allah ta'ala. Kada mutum ya bi yanayin duniya. Duniya yanzu abin da yake ƙyalƙyali shine mutane suke bi, abin da yake abin ba da labari ko abin da za a faɗe ka mafi aksari shine al'umma suke bi. To amma in ka kama Allah, ka kama manzon Allah, ba ruwanka ko a faɗe ka ko ka a faɗe ka, to insha Allah ta'ala Allah da annabi za su amince da kai. Allah ka amince da mu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم
بأحسن ما كانوا يعملون. Man amila salihan min zakarin aw unsa, Allah ta'ala ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, min zakarin namiji ne mutumin nan, aw unsa ko mace ce matan nan, duk wanda ya aikata aiki mai kyau, to Allah ba zai ce ba ai wannan mace ce a ba ta lada 4, wannan namiji ne a ba shi lada 8. Ai muna gani yadda Allah ya jera mu'mine ko tun daga innal muslimina wal muslimat har zuwa wazakirina Allah wazakirati. Allah ce kuma a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ba a ware ko ba. Tafiya ce kamar yadda Allah yake cewa fafirru ila Allah ko, to zuwa ga Allah nan ne Allah ya kira tun daga martaba ta imani, ta musulunci, ta kowane mukami daga san Allah ya ɗaukaka mutum. To in namiji ya je to mace ma ta je, in namiji ya je mace ma ta je, har ƙarshen daraja. Wazakirin Allah kasira. Ka san Allah yana son mutane masu zikiri. Mutanen da suka fi kowa zikiri Allah ya fi son su fiye da kowa. To shi na sa zaka ga Allah da ya lissafa sai ya kai ƙololuwar daraja, ya ce wa zakirin Allah kasir wa zakirat, ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratun wa ajran azima. To saboda haka ba wani inda namiji zai wuce mace a zuwa ga Allah, sai dai akwai ɗan bambanci ta wani ɓangaren da Allah ya ce ar-rijalu ko qawwamuna 'ala an-nisa'i ko bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din ko, shi ma ga amsa nan gaba, wa bima anfaqu min amwalikum ko, na daga abin da kuka kashe kuka dinga musu shagali da dukiyarku, kenan kun samu ɗaukaka a kansu, kun yi musu hidima. Ka mace tana zaune ka bata kuɗin kashewa, tana zaune ka bata sutura, tana zaune ka bata wurin kwana, ka bata abinci mai kyau, komi tana zaune. To bima amwalihum, na daga dukiyoyinsu da suka dinga kashewa. Amma zuwa ga Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Tunda kana ganin Fir'auna duk kafircin nan da ya tsinon nan da Allah ya mishi, matar shi kuma waliya ce, tana dab da fada Allah. To da Allah ta'ala ce man amila salihan min zakarin aw unsa, duk wanda ya aikata aiki mai kyau, in ma namiji in ma mace, amma wa huwa mu'minun, shine sharadi, yana mumini, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ta'ala ce za mu raya shi rayuwar duniya mai kyau, rayuwar lahira kuma mai kyau. Shine amfanin mutum ya tsaya tsayin daka bisa ga bauta ma Allah da gaskiya. Za ka ga in mutum ya tsaya ya ibada mai kyau, to sharaɗi na farko a duniya Allah zai bashi aminci, zai samu nutsuwa. Mai ibada mai Mai yawan ibada, mai yawan karatu, mai yawan bauta ma Allah, to sharɗi na farko a duniya za a gan shi da nutsuwa, za a gan shi da kwanciyar hankali, za a gan shi da godiyar Allah. Sakamako na ƙarshe an ta lahira, Allah ce za mu ba shi aljanna. Mutum ya dage da bauta ma Allah, ya ji tsoron Allah, to wannan shine sakamakon shi a nan duniya. Amma Allah ta'ala ce wala najziyanna ajrahum, za mu ba su sakamakon su su waɗannan da suke kyautata, bi ahsana ma kanu ya'maluna, da gwargwadon abin da suka zamanto suna aikatawa a nan duniya. In an je lahira, to za a ba su sakamako wanda ba sa ma tsammanin sun tara wannan. Fa iza qara'atul qur'an.
وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Rajim. Allah ta'ala ce to saboda haka fa iza qara'atul qur'ana, in za ku karanta alqur'ani, ba aiki ake magana mai kyau ba karɓaɓɓe, to Allah ce in za ku karanta alqur'ani, fasta billahi, sai ku ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Fasta billahi, sai ku nemi tsarin Allah, minash shaitanir rajim, daga shaiɗan wanda yake jefaffe daga rahama Allah ta'ala. Sai mutum ya nemi tsari, Allah mushi tsari daga shaiɗan. Innahu laysa lahu sultan.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا
Wa ala rabbihim yatawakkalun. Inna lahu, shi saboda laysa lahu sultanun, shi shaiɗan ba ya da wani iko ko kosawa ko hanawa, alal lazina amanu, bisa ga mutanen da suka yi imani da Allah da gaskiya, suke tsoron Allah da gaskiya, wa ala rabbihim yatawakkaluna, saboda su gami da al'amuransu duka na rayuwa da Allah ne suke dogara. Wanda ya dogara da Allah ko, to Allah ya ishe shi. Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Saboda haka su waɗanda suka dogara da Allah, shedan baya da wani hazzi a cikin al'amarinsu ta yadda zai dinga fusgar su yana ba su wahala. Kawai inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه
Wallazina hum bihi mushrikun. Inna ma sultanuhu, inda shaidan yake da iko, yake da cewa ayi ko a bari, alal ladzina yatawallawnahu, bisa ga mutanen da suka jibinci al'amarin shaidan. Akwai wanda su mutanen shaidan ne, shi shaidan nasu ne, sun yi musharaka a cikin al'amura na rayuwa. Duk abin da shaidan ya ɗora su, to bisa kan wannan abin suke rayuwa. Abin da duk shaidan ya kawo, to za su karɓa hannu biyu, mutanen shi kenan. To wannan kam yana da iko a kansu. Wallazina hum bihi mushrikuna, da waɗanda suka zamanto gami da Allah suke shirka, su ma waɗannan wani nau'i ne da wani ɓangare na mutanen shaidan, duka mutanen shaidan ne. Wa iza baddalna ayatan.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم
bima yunazzilu. La ya'lamun. Allah ya ce to wa iza baddalna ayatan makana ayatin, misali Allah ce in muna so mu canza wata aya a gurbinta kuma mu ɗora wata, to akwai yadda muke yi, sai mu ɗora wata aya bisa wata gurbin, kuma sai mu ɗauko wata aya mu ɗora a wajen. Misali kamar hukunci, wani lokaci in ana hukunci kaza sai a ce to a kuma hukunci kaza. So da haka kamar misali iri-irin wannan yadda ake canza aya, kamar yadda Allah yake yi, kamar in mutum ya ɗauki sallah ita kanta ta farilla wannan da muke sallah guda biyar ba, da farko wannan sallah ana yin ta ne abinda ake kallo Baitul Muqaddas, wancan masallaci na Qudus, can ake kallo, shine alƙibla ta musulmi. In an kalla can ayi sallah asuba, ayi sallah azhar, ayi la'asar, ayi magriba, duka can. Sai aka wayi sahiya, mushrikai da kiristoci da Yahudawa sai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wannan addinin ma da ya kawo nasu ne, ko kuma da shi da nasu duk kusan ɗaya ne. Saboda me yasa?
Su alƙibla su a Baitul Muqaddis ko shi ma kuma ya zo can yake kallo. To sai suke ta wannan har abu ya kai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ran shi baya son kallon Qudus din, amma me yasa ya ci gaba da kallo? Haka Allah yake so, shi annabi baya saba ma Allah. To shine wata rana Allah ta'ala ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Wata rana aka ce annabi alaihi salatu wassalamu yana zaune a cikin sahabban shi, sai yake ya dubi nan, ya dubi nan, ya daga kai ya sauke. Sai Allah ta'ala ya ji turo Jibrilu cewa annabi alaihi salatu wasalam, wai akwai damuwa ne, meye matsala? Annabi yake kallon sama, ya kalli ƙasa, ya juya nan, ya juya nan. Sai Jibrilu da ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce a ba komai. A'a, Allah ya ce wa Jibril akwai, ka gaya annabi alaihi salatu wassalam, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, haƙiƙa yadda fuskarka take jujjuyawa, ta kalli sama, ta kalli ƙasa, tana jujjuyawa a sama, muna kallo, in ji Allah. Allah ya ce annabi fa lan walliyannaka qiblatan tardaha. In Allah ya daga yau Allah ce na juya fuskokinku zuwa inda alƙiblar da kake so. Shi ne Allah ta'ala ya ce annabi daga yau holu wujuhakum shatr al-masjid al-harami, ku fusku maido huskokinku su fuskanci ɗakin Ka'aba. Duk inda mutane suke maharin da har yanzu mu ma Ka'aba muke kallo, da in muka tashi mu ma gudu zan mu kalla. Da saboda haka Allah ta'ala yana ɗauke wata aya sai ya kawo wata aya gurbinta, ko a ɗauke wani hukuncin ko a kawo wani hukuncin gurbin shi. Saboda haka Allah ta'ala yana tsara abin shi ne yadda ya ga dama. Wai za baddalna ayatin makana ayatin ko wallahu a'lamu bima yunazzilu. Allah shine mafi sani ga abin da yake sabkowa na ilimi na Alƙur'ani. Ƙalu, sai kafirai suka ce ga annabi alaihi salatu wasalam, inna ma anta muftarin ko ai wannan karatu da kake da wannan bayani da annabi yake, suka ce ƙirƙire ne, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal Allah ta'ala ce da annabi ƙyale su, aksaruhum la ya'lamuna, dukkan su jahilai ne, ba san komai ba. Bakin hujja wanda bai da ilimi, in an yi karatu ya ce bai yarda ba, ko kuma a ba haka nan ba ne, a suna da cewa kaza, a to Allah ya ce wannan ita ce hujja mafi ƙarfi ta wanda ba su da ilimi, ba su da karatu. So da haka kada mutum ya zamanto jahili a rayuwa.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Allah ta'ala ya ce kul, to ka ce da su, su waɗanda suke cewa ai shi wannan alƙur'ani ƙirƙirawa ne annabi yake yi, ka ce da su nazzalahu ruhul qudus, shi wannan alƙur'ani Jibrilu ne yake sabka yake kawo annabi saƙo daga Allah kai tsaye, min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya, li yusabbita allazina amanu, saboda su zamanto, li yusabbita allazina amanu, dan su zamanto zukatan waɗanda suka yi imani sun samu sabati, sun samu girkuwa, sun samu tsoron Allah. A lisabbitar lazina amanu ko wa hudan, da kuma shiriya, wa bushra lil muslimina, da kuma samu ba musulmi albishir na cewa addinin nan akwai arziki, akwai ci gaba, akwai warkewa a lahira. Duk yadda mutum ya samu kanshi to ya san cewa Allah ta'ala yana kula da shi inda yana bauta ma Allah. Wala qarna alam annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمهم بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Arabiyyun mubin. Allah ta'ala sai ce da ma'aiki walaƙan na alamu annahum, Allah ya ce haƙiƙa mun sani wa annahum, cewa su wa'annan Yahudu da Nasara da suke ƙalubalanta Alƙur'ani, ya ƙuluna, suna can gefe suna ga al'umma, inna ma yu'allimuhu basharu, Wai wannan alqur'ani da manzon Allah yake karanta salawatu rabbi wassalamu alaihi, wai wani ne yake karanta mishi, wani tsohon banasari mai addinin nasara, shine annabi yake shiga wurin shi yana hutowa, suka ce. To sai Allah ta'ala ya ce allazi yulhiduna ko to ya ce ai shi wannan da suke karkata zuwa gare shi, shi mutunan ilaihi da suke karkata zuwa gare shi, shi ke kuwa annabi a Qur'ani a ajamiyun, shi mutunan ai ba balarabe ba ne wanda kuke cewa yana koya ma annabi alqur'anin, ko inda kuke ganin suna koya ma annabi alqur'anin, ai ba balarabe ba ne shi mutunan. Shi ku alqur'anin wa haza, Allah sai ishara da alqur'ani ya ce shi ku wa haza lisanun arabiyyin mubinu. Shi kuma wannan alqur'anin Allah ce ai halishe ne wanda yake na larabci kuma bayyananne ga duk duniyar larabci. Duk wanda ya ji ko ya gani ya san cewa akwai ƙwarewa da ƙurewa da ƙurewa ta larabci. Saboda haka shi a alƙur'anin haka Allah ta'ala ya tsara shi abai ko na'am.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirati ko bi ayati llahi la yahdihim Allah wa lahum azabun alim. Innal ladhina la yu'minuna bi ayati llahi, Allah ce duk waɗanda suka zamanto la yu'minuna, ba su yi imani ba, bi ayatin lahi, da ayoyin alƙur'ani na Allah. To duk waɗanda suka zamanto bisa wannan tsarin, la yahdihim Allah, Allah baya shiryatar da su. Wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi ya ƙaryata alƙur'ani, to Allah sai ya bar shi da kafircin shi, illa man rahimallah. Wa lahum azabun alimun. Duk wanda ya mutu kuma bisa wannan tsarin, Allah ya ce yana da azaba wadda zai iske a lahira, alimun, wadda take mai girma. Allah ka kare mu.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Innama yaftari al-kadhiba alladhina ko la yu'minuna bi ayati llahi. Allah ta'ala ce innama yaftari al-kadhiba, waɗanda suke kirkira wa Allah ƙarya, suke kirkira wa addinin Allah ƙarya, la yu'minuna bi ayati llahi. Nam? To innal ladzina la yu'minuna bi ayati llahi, Allah ta'ala ce duk waɗanda ba su yi imani ba da ayoyin Allah, suka kuskure ma a ayoyin Allah, suka ƙi imani da su ayoyin na Alƙur'ani, wa ulaika humul kazibuna, wa'annan Allah ce su ne maƙaryata waɗanda suke sa'a ma Allah. Na'am? To.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله
ولهم عذاب عظيم. Allah ta'ala ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha ko man ukriha ko wa'inda man kafara billahi, wa'inda suka kafirce wa Allah, min ba'di imanihi, bayan sun yi imani da Allah, to illa man kuriha, sai wanda yake yana ƙi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma wannan su Ammar bin Yasir su ne aka kama Annabi alaihi salatu wassalam labari cewa aka ce Ammar ya yi ridda ya saboda me yasa su Abu Sufyan suka tattara su Ammar da sauran sahabbai duka, Ammar ko Huzaifa ko, sai suka ce, aka ce sai sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce su ba za su zagi Annabi ba, sai dai a tsire su. Aka ce to ko su zagi Annabi ko a kashe su. Aka dinga daddatsa wasu a gaban wasu.
Dan su Amara a gaba, shi Amara a gaban shi wanda ta yi shi tsoho shi ma aka tsine ta, yace shi ba zai zagi annabi. To akwai wanda suka ga za a kashe su suka matsu suka huɗu magana mummuna akan annabi. Wasu kuma suka ce gaskiya su sai dai a kashe su. To sai aka kashe wasu, wasu kuma ba a kashe su ba. To shine sai aka kama annabi labari cewa ai ga abin da sahabban shi suka ce, wasu sun yi batanci akan annabi, wasu sun kiya, wasu kuma sun yi an ƙyale su, wasu ba su yi ba an kashe su, wasu kuma sun ƙi kuma ba a kashe su ba. To sai Allah ta'ala sai ya ce wa annabi alaihi salatu wasalam, man kafara billahi ko duk wanda ya kafirce wa Allah, ma'ana ya da gangan yana mai jin daɗi ya gaya wa annabi mummunan magana saboda kar a kashe shi don gudun mutuwa, ya ci mutuncin annabi ko don ka a mushi wani wulaƙanci. Allah ce to man kafara billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah ba da imani ba imanin shi, sai Allah ka shar ya ce illa sai dai wanda man ukriha aka tilasta shi, wanda tilasta shi aka yi ya ga wa annabi mummunan magana. To wannan da ya hudin ma wa qalbuhu, amma daga cikin ran shi muduma'in nan yana cike da imani, yana cikin bakin ciki da bacin ya huɗu wannan magana dan dai ya tsira da ran shi. To Allah ya musu uzuri su wa'annan, inda ba mutum yana jin daɗi bai huɗu idan abar shi ya wuce har gaban shi. Allah ce to walakin man sharaha bil kufri ko sadara, sai dai wanda dama a cikin ran shi cike yake da kafirci, ya cika ma zuciyar shi da kafirci, yana so a ce zagi annabin dama. To Allah ce wannan fa alaihi gadabu min Allah, fushin Allah ya tabbata a kan shi, walahum azabun azimu, suna da azaba mai raɗaɗi. Amma su wa'annan da suka yi ɓatanci ba suna so ba, Allah ya hudda su daga cikin masu kuskure. Da wa'anda suka ƙi aka musu azaba aka sake su, da wa'anda kuma aka kashe, wannan duka don suka ƙi zagi annabi aka kashe su, to su wannan sun yi shahada. Na'am.
ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله
لا يهدي القوم الكافرين. ذلك بأن الله استحبوا الحياة الدنيا كو بأنهم استغفر الله بأنهم استحبوا الحياة الدنيا كو saboda su wa'annan da aka ce sun yi suna cike da kafirci ko da so, sun zaɓi rayuwar duniya ne akan rayuwar lahira, alal akhirati. Wa anna Allah, shi kuma haƙiƙa Allah ta'ala la yahdil qaumal kafirina, baya son mutanen da suke aikata kafirci. Duk wanda suka zamanto kafirai, to Allah baya son kafircin nan.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك
هم الغافلون. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم. Iri-irin wa'annan su ne Allah ta'ala ya rufi akan zukatansu wa sam'ihim da jinsu wa absaruhum da idanuwansu wa ula'ika humul ghafiluna. Kuma irin wa'annan su ne rafkanannun bayi, ba sa ma ganewa ina aka dosa. Saboda me yasa? Sun sa wani abu a ransu wanda ba zai hudda su ba. La jarama.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
La jarama haqqan, gaskiya ne Allah ta'ala ce annahum fil akhirati, su waɗanda suka kafirce ma Allah, to a ranar lahira humul khasiruna, suna cikin taɓaɓɓun bayi, waɗanda suka zo suka bijirewa Allah, suka kafirce wa Allah, suka dinga cin mutuncin manzon Allah. Wasu suna so, wasu ba sa so, kamar yadda yanzu Allah ce man kafara billahi in ba'da imanihi. To da yawa in ko a rayuwar nan tamu ta wannan zamanin, ba wa'in can bar Qur'ani yake sauka a zamanin su, ko a wannan rayuwar tamu in ka ji mutum yana ma annabi batanci, ka kuta ka bashi wuri. In wuri guda kuke, ka tashi ka bashi wuri. In ka iya maganin shi ma ka yi. Amma mutunan da ka ji yana cewa Baya cikin girmama annabi, ko bai neman irin astaghfirullah masu yawo wani neman albarka annabi, wannan duka bala'i ne ke tunkarar mutum, hauni na duniya da lahira. Saboda in mutum ya duba ya gani, misali Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ɗiyan shi da suka saba ma Allah suka je suka nasa Annabi Yusuf a rijiya ko ya huto ya sha wulaƙanci a duniya, ya ta gidan kaso, ya dawo mata sarki ta mai shari, ya ta gidan kaso ko daga ƙarshe ta suka ya aba nastaghfir lana inna kunna khati'ina ko su suka yi suka roki babansu ya nema musu gafar Allah. To ina masu cewa kan mutum ya tafi a nema mashi gafara, kakka tafi a maka dan an su wannan ba ma irin ka ba ne, uhun ka banza da ba san ba diyan wane ne su, wannan diyan annabi ne sukutum, kuma annabin baban annabawa, kakan annabawa. Saboda me yasa dan annabi ne shi annabin, shi ma wanda aka haifan Yusufan baban shi annabi ne, su ma ƴan uwan nashi ɗiyan annabi ne, jikokin annabawa ne. Amma da suka yi wannan kuskure suka koma da gudu, suka ce ya aba nastaghfir lana inna kunna khati'ina. Suka ce babanmu ka roƙa mu gafar Allah, mu mun yi kuskure kuma da gangan. In ka ji mutum ya ce kuskure irin wanda ake cewa khati, kamar abin da aka yi da gangan, ba a ba, da gangan aka yi shi wannan. To suka ce dan Allah babanmu ka nema mu gafar Allah. Amma baban bai ce musu ba ai ku ta wurin wani ya nema muku gafara bid'a ne ko haram ne, a ce sawfa astaghfir lakum rabbi, kuma haka ya ce ba. To amma yanzu in kaga ƴan mu yanzu ƴan gargajiya ya ce ai wannan kuskure. To saboda haka Allah ta'ala cewa yi abin da suka zo suka ce babansu inna kunna haɗe, ya ce sawfa astaghfir lakum rabbi, zai nema muku gafara Allah, ku aje hankalinku. Shi ko wannan in ya nemi gafara Allah su suka san Allah. Eh, wannan su suka san Allah.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Summa inna rabbaka lillazina hajaru. Sannan game da Allah ta'ala ya ce summa sannan inna rabbaka lalle Ubangijinka lillazina hajaru game da waɗanda suka yi hijira suka bar Makka suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi Madina. Min ba'di ma futinu, bayan an cutar da su. Ai kun san da annabi ya tashi ya bulaguro daga Makka ya tafi Madina. To waɗannan sahabban da suka ƙi bin annabi da farko, ko kuma waɗanda kafin su gane ma annabi ya bar gari su bi shi, an ci mutuncinsu. Duk waɗanda suka yi imani da manzo Allah da aka musu wulaƙanci, illa ɗaiɗaikun da ba sa taɓuwa. Kamar misali, dama abin da ya kawo Allah cewa annabi ya bar Makka ya koma Madina, akwai Abu Talib, baban Imam Ali, wanda dattijo ne a Makka, kuma yana cikin manyan dattijawan gari, kuma yana cikin masu masala mulkin Makka, kuma yana cikin masu hali a Makka. Saboda haka shi ne sa duk wannan talauci da kuke ji ana kira ma annabi, wallahi ƙarya ce. Duk wannan talauci a ce annabi ya tashi talaka ya yi kaza, yana da maraici na ya tashi mahaifin shi ya rasu kafin a haife shi, yana da maraici na mahaifin shi ta rasu yana da shekara 6 zuwa 7, amma bai da talauci ko wulakanci a rayuwa ko ɗaya bai da. Saboda ɗan annabi ɗan dangi ne, kuma dangin suna matuƙa alfahari da manzon Allah. Duk wannan dangin uwayen nashi alfahari suke ta shi, hatta masu ƙalubalanta shi daga baya sai da suka zamanto suna alfahari da shi. To shi wannan Abu Talibin shi ne ya dage ba ko ƙwalza ne ba zai iya ma annabi. Shi ne ma Abu Talibin ya tada rikicin ƙabilanci akan sauran Larabawan Makka, ya tara Ƙureshawa ya musu huɗu ba akan inda an taɓa annabi, ya ce to sai dai a yi rikicin ƙabila, an taɓa ba Ƙureshi ba Hashime, to.
To yanzu kawai sai dai a yaƙi duk waɗanda suka kawo hari ga manzon Allah. To wannan dagar da aka ɗauka tun wannan haƙon da Abu Talibin ya yi cewa duk wanda ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama, to Qurayshawa gaba ɗaya za su yaƙi wannan mutumin ko wannan ƙabilan. To haka ake zamani, haka ake zamani, sai da Abu Talibin ya zamanto ya rasu. Yanzu da Abu Talibin ya zamanto babu, sai Larabawa da su Abu Sufyanu, su Muawiya, duk waɗannan da suke wannan abin na hari gido bayan Annabi alaihi salatu wasalam, sai suka tattara ƙabilu Larabawa da ajamima cewa a zo a kashe manzan Allah. Wannan hijirar da kuke Allah waɗi ba wai salin alin aka yi ta ba, a'a, tarawa aka yi. Sai su Abu Sufyan suka je, kamar misali a ce ga wani wata ƙabila, yanzu na muna da ƙabilu da yawa, to kamar a ce ga wani babarbare yana da dangi da yawa, bare barin kuma a yanzu sun yi kowa ƙarfi, in an taɓa shi za su yaƙi mutane, to kuma ana tsoron su. To amma da wani misalin da bari bari na ƙarfi, to misali sai aka ce yanzu to tunda so ake a kashe ɗan babarbaran nan, to a samo Hulani, a samo Bugaje, a samo Adarawa, a samo wane ne, a samo a haɗa ƙabilu su yaƙe su. In yi so sai a gani wai in suka tashi su wace ƙabila za su yaƙa, tunda yanzu da yawa ne aka tara ko. To haka ne aka ma annabi wannan taro. Amma bayan rasu Abu Talibin sai aka ce to yanzu a haɗa ƙabilu, sai suka haɗa ƙabilun Larabawa kala mabambanta, suka zo suka ci suka ƙoshi a garin Makka. A daren da suka tsara za su zo su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a daren Allah ya umarci manzon Allah da ya bar Makka. Cikin dare ya daddaba Aliyu bin Abi Talib, ya ce mishi to ni Allah ya umarce ni da tahiya Madina, ka dawo shin huɗa ta ka kwanta. Ya ce to. Amma annabi alaihi salatu wasalam cikin duhun dare ne ya huta. To yanzu da ya huto ga masu jiran shi, kattanar kanar kasanci sun koshi suna jiran annabi ya huto su kashi. To saboda haka nan ne ma malamai suka ce annabi sai ya huto yana faɗin Allah ta'ala waje Allah min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan ko suddan ko fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Yana faɗin Allah yana tofa haka har an ce ya ɗauki ƙasa ma ya watsa musu, ya zo ya wuce, ya zo ya wuce wa shi, ba su gan shi ba, suna nan suna barci. To muharin da annabi ya bar alaihi salatu wasalam, ya bar Makka ya tafi Madina. To da ya tafi shi ne Allah ya ce waɗanda aka fitine su bayan annabi ya huta, aka dinga zalunta su, aka dinga a ƙwace ma wannan dukiya, a kashe wannan, a kashe ma wannan diya, a kashe haka, aka dinga cin mutuncin su, suka dinga fita. Wani da daddare yake barin Makka, daga shi sai su tura shi Madina, garin da annabi yake. Don ku gane soyayya annabi ba wasa bace, ƙamnar annabi ba wasa bace. Mutane dare suke tashi, yanzu kaga ai mun shiga dare ko, to yanzu kamar ƙarfe 2 ko 3 na dare ya raba, kawai mutum ya tashi ya ɗauki rigar shi kawai, wani iyalin shi ma ba san ya huta ba, sai ya kama hanyar Madina kawai daga Makka, ya bar matan shi, ya bar ɗiyan shi, ya bar dukiyar shi, ya bar abokan shi, ya bar ƴan uwan shi, duk wani abin da mutum ya sani na zumunci na mu'amala, ya tashi ya doshi garin da kila ma wani bai san kowa ba a Madina a wannan lokacin. Kawai tun da annabi yana can suka ce wallahi ba sa rayu a Makka ba. Suka dinga ɗaukar wani daban kwana, wani baban kwana, haka kawai suke fita. Sai an waye sai ya ce ai wani ma bai nan, ai wancan ma batta nan, ai wani ma bai nan. Haka wannan ita ce hijirar da Allah ya ce suka dinga fita suna barin gari, suka dinga fita saboda ƙaunan manzon Allah. Amma yanzu an wayi sahiya mutum ko awa ɗaya bai iya yi saboda annabi. In wani yayi ma sai kaga kamar ya zire, ina wai zire. Mutane suka dinga bin duhun dare saboda manzon Allah. Wani a hanya ma ajalin shi ya same shi. To shi da Allah ta'ala ya ce ai summa inna rabbaka lillazina hajjaru min ba'di ko ma fitinu, bayan an fitintine su an cutar da su suka tashi suka bar Makka suka dinga zuwa Madina ana zalunta su a Makka. Summa jahadu, sannan suka yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda annabi ya huta yaƙi tare da su, Duk inda annabi zai ta kai kalmar la ilaha illallah, jazakallahu khairan wa taqabbal Allah. To da wannan sahabbai na manzon Allah suna ake cewa muhajirin. To wa sabaru, kuma suka yi haƙuri bisa ga bin Allah cikin bin manzon Allah. Ai kun san bin Allah shine bin manzon Allah, bin manzon Allah shine bin Allah. Inna rabbaka min ba'daha la ghafurur rahim. Bayan wannan a fitina da aka musu da jurewa da suka yi, Allah ce bayan wannan kuma shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Allah ka mana gafara, ka mana jin kai.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم
La yuzlamun. To Allah ya ce akwai ranar sakamako, ita ce mi yawma ta'ati kullu nafsin ko tujadilu an nafsiha. Akwai yini yana zuwa wanda a cikin wannan yinin ta'ati kullu nafsin, za a zo da kowace rai, ma'ana za a bujiro da mutane da waɗanda suka rigaya da waɗanda suka gabata da waɗanda suka zo daga baya, duka za a zo da kowa. Wa tuwaffa kullu nafsin, Allah ce kuma a ranar kowace rai da waɗannan bayin da aka zalunta da waɗannan da suka nuna ma annabi ƙauna, Allah ce to za mu bai kowa sakamakon shi ma amilat, abin da ya aikata a nan duniya. Yanzu duk waɗannan da suka ci mutuncin annabi sai an je lahira za su ga sakamako. Duk wannan wulakanci da suka gani a duniya so mun taɓa ne. Da duk wani wanda zai dafa a ci mutuncin annabi to bai ga komai ba a duniya, sai ya je lahira zai ce kaskanci. Wa hum la yuzlamuna, kuma ba za a zalunci kowa ba a lahira, gwargwadon abin da kai, gwargwadon abin da zaka gani. Shi ne za ku gani shi Allah annabi a wurin shi ba ƙaramin al'amari ba ne. Mutum ya so manzon Allah to ya tsira, in ya yaudari annabi to ya halaka. Amma ina jin karatun namu kamar ya kai awa ɗaya ko? Yawwa. To ai ina jin dama muka ce awa ɗaya ne za mu yi 9 zuwa 10, tunda kullum ne za a yi kenan a riƙa ɗan sarraha ta yadda za a ɗan ji daɗin dawowa. Duk da ma da yau shine na farko ko? Kenan daga nan zuwa ƙarshen Ramadan dai abin da Allah ya so shine za mu aikata. Allah ka daidaita mana, ka datar da mu da daidai, ka kare mu daga kurakurai, bukatocin manya da ƙanana Allah ka biya mana alfarma annabi da alƙur'ani. Allah ka fito mana da jagora mu amirul wa'az wal wa'izina kusa ba nesa ba, alfarma annabi da alƙur'ani. Allah wannan wata yadda muka shige shi lahiya, Allah ka sa mu jazakumullahu khairan, mu haɗu da alkhairan da suke cikin shi lahiya. Allah ka fitar da mu wannan wata azumi lahiya saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka datar da mu da daidai, iyayenmu maza da mata wanda suka riga mu da wanda suke raye, Allah ka ji kansu, in ta mu tazo Allah ka sa mu cika da imani. Masu sarƙoƙi Allah ka biya bukatoci na alkhairi alfarma annabi da alqur'ani. Jazakumullahu khairan wa taqabbal Allah. Nan sai goban Allah ta'ala kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya alfarma annabi da alqur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.